Assalamu alaikum jama'a, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa da ku ta cikin wannan fili gani gawa ne a littafin nan Sai Sabana na uku, fasara Aliyu Abubakar Sharfaɗi da kuma Rabiu Abdullahi Sharfaɗi. Idan dai ba ku manta ba, shirin da ya gabata mun bar inda maganar Surai Zurƙa'a ta harzuka zuciyoyinsu Nasaru. A nan Nasaru ya zare takobinsa ya wuf ya fita ya tare ta yana kururuwa yana kabara. Gana haka ita kuma Surai Zurƙa'a sai ta lazumci bokanci, ta riƙa kiran wasu sunaye masu tafiyar da tunani. Kafin Nasara ya ƙaraso gabanta, sai kawai ya ga ya daina gani, idanuwansa sun rufe rub. Sai ita kuma ta kira wani aljani daga cikin aljaninta, ta umarce shi da ya ɗauki Nasara ya kai shi can wani wadin mai haɗari, ya bar shi a can ya dawo. Mun gaya muku cewa nan take aljanin nan ya suri Nasara ya sama da shi tun ana hangensa har sai da ya ɓace a sama aka daina ganinsa. Nan muka dakata a wancan shirin, kuma a halin yanzu za mu ci gaba. Ganin haka sai ɗamari shi ma ya yunkura zai fita, sai Malam Ihimi ya zaburo ya tare shi ya ce, dakata, kada ka fita, wannan fita ba taka bace, ta wace. Domin ko wannan tsinin ne ta shirya za ta yaƙe mu ne ta hanyar bokanci da tsafi, saboda haka ni ne daidai da ita a wannan fannin. Jin haka ɗamari ya dakata, Malam Ihimi ya fita filin daga, bakinsa na kumfa yana kururuwa, ya riƙa aika wa Surai Zurƙa ƙofofi na bala'i kala daban-daban tana karewa. Can ita ma ta riƙa jeho masa yana karewa, haka suka ɗauki lokaci mai tsawo suna wannan fafatawa har zuwa gabanin faɗuwar rana. Can da magariba ta kawo kai, ta fahimci an kusa a buga kugen rabuwa daga yaƙin na wannan rana, sai ta saɓi yaudara, ta ƙara himmatuwa da azama wurin yaƙin, ta jefi Malam Ihimi da wani nau'i na tsafi, ta sarƙe bakinsa ya rufe, ta ɗaure harshensa inda ya zamto ya kasa karanta komai don neman kare kansa. Sakamakon haka ta kama shi ta ɗaure shi, ta miƙa mutanen ta shi suka kai shi cikin kurkuku suka aje shi. Sannan aka buga kujen rabuwa. Surai Zurƙa'a ta koma sansaninta tana mai farin ciki. A wannan rana haka ɗamari da rundunarsa suka koma sansaninsu suna masu baƙin ciki. Boka Baniya sai gabato zuwa gaban ɗamari ya ce, kada ka yi fushi bisa kasancewar wannan lamari, domin ko yaƙi haka ya gada, yau nasara gare ka, gobe ga abokin gabanka. Saboda haka yanzu gobe ni zan fita na yaƙi wannan annamimiyar, kuma ni na gano nasara tana gare mu a wannan yaƙin, babu kokonto. Gari na wayewa aka fito filin daga, Surai Zurƙa'a ta kuma fitowa tsakiyar fage kamar jiya, ta kuma cewa, ko ga falallu waɗanda suka bijire wuta a bar dogaro da wadatarwa, na faɗa kashe ku da. Boka Baniyasu ya fito yana ihu yana kirari ya ce, ke tsinanne algunguma, yau taki ta ƙare, kin wanzu gabana. Nan fa ya fara jifanta da sirrika na bala'i, ita ma ta fara jeho masa, haka suka yi ta musayar jifa har tsawon wannan rana, inda a ƙarshe shi ma Baniyasu ta yi galaba da shi, ta kama shi kamar yadda ta kama Ihimi. A rana ta uku bayan Surai Zurƙa'a ta fito fagen daga kamar yadda ta saba, sai Malam Barnuhu Sihiri ya fito ya tare ta, aikata wani sirrin jikin wata takarda, ya ɗaga ta sama, sai takardar ta juye ta koma wani baƙin kumurcin maciji, ya sake shi ya nufe ta, bakin sai na feshin wuta. Ko da Surai Zurƙa'a ta ga macijin na ya nufo ta, sai ta lazumci karanta wasu sunaye cikin gaggawa ta ɓata wannan sirrin. Sannan ita kuma ta ɗauko wasu karare guda uku daga jakar tsafinta, ta aikata musu wani sirri, sai suka juye suka zamo kibbau na ƙarfe, suka fita daga hannunta kamar walƙiya, suka yi kan Barnuhu. Amma ina, kafin su zo inda yake sai ya lazumci karanta wasu ɗalasumai ya ɓata tsafin nata. Ba su gushe ba suna ta musayar jifa har rana ta sama faɗuwa. A wannan lokaci da Barnuhu ya fahimci rana ta sama faɗuwa, sai ya ƙara himmatuwa wajen yaƙin, ya ƙuntata mata, ya hana ta sakat, har ya zamanto ita ba ma ta iya jifansa, sai dai kawai kare jifan da yake mata. Ana cikin haka sai Barnuhu ya mata wani jifa, sai kawai Surai Zurƙa'a ta sandar ya zamto kwata-kwata ba ta iya motsi sam. Ko da waziri ya tabo kanya kai huna ta ga haka, ta tabbatar in ta sake Barnuhu zai galaba ya kama Surai Zurƙa'a. Sai ta maza ta kiran wani aljini daga cikin rundunarsu, ta umarce shi da maza ya lallaɓa ta bayan Barnuhu ya fusge jakarsa. Aljanin na ya amsa nan da nan, kai huna ta aikata wani sirri, ƙura ta tashi a filin ta turnike ta duhu, ya zamto har ma ba a iya ganin komai saboda duhu. Aljanin nan ya laɓaɓa cikin ƙuran nan, ya zago ta bayan Barnuhu ya fusge jakar nan ya gudu. Bayan ƙura ta lafa, ina tuni kai huna ta ɓata sirrin da Barnuhu ya wasu rai Zurƙa, ta ci gaba da jifansa, inda a ƙarshe dai ta kama shi shi ma. Ko da ganin an kama Barnuhu, sai Misira ya tsawa ga hadimansa sarakunan aljanun nan su bakwai, ce, maza ku yi gaggawa ku kai ɗauki ga aljanun wannan tsinanniyar. Ba tare da ɓata lokaci ba rundunar aljanun nan guda bakwai suka kai rundunar Surai Zurƙa'a. Ganin haka ita ma ta umarci sarakunan baƙaƙen aljanun nan 19 da zai ɗauki su ma. Haka aka haɗa ana karafkiya tsakanin aljanu da kuma aljanu a wannan lokacin. Idan kai kawai sai wani kurman sauti kake ji dum.
Sai ka ji wani yam, wuri ya ɗumama duniya, wuta ta ruru ta sama, hayaƙi ya tashi ya lulluɓe sama ta duhu, iska ta toshe ta daina buga a wannan wuri, duwatsu suka riƙa tarwatsewa, ƙasa ta riƙa girgiza kamar za ta tsage. Wuri ya yamutse, baka jin komai sai kwaramniya da ihun aljanu. Haka aka yi ta kafsa yaƙi har tsawon kwana 3, aljanu da dama sun halaka a wannan yaƙin. A rana ta uku da magariba ta kawo kai, sai aka buga kugen rabuwa, aka rabu, kowa ya koma sansaninsa. A wannan daren Ɗamara da Misira suka tambayi sarkin aljanu Shehubu ya wannan yaƙi nasu ko ya kasance. Shehubu ya amsa musu da cewa, shugabana, ai waɗannan sarakunan baƙaƙen aljanun sun zo da runduna runduna har guda 19. Mu ko tamu runduna bakwai ce kawai. Saboda haka sun fi mu yawa nesa ba kusa ba, amma duk da haka ba za mu saurara wajen yaƙa su ba. Kuma ma ai a wannan gamuwar da muka yi mu muka yi nasara, domin ko mun kashe musu aljanu da yawan gaske fiye da yadda suka kashe mana. Ya ƙara da cewa ina jin tsoron wannan yaƙin yadda zai kasance nan gaba bisa la'akari da yawansu. Ina ganin ba za mu iya ƙarar da su ba. Rufe bakinsa ke da wuya sai bokanya Akila ta ce, hakika wannan magana ta Shehu ba haka take. Domin ko na buga ƙasa na gani wannan yaƙin ba nasara. Za mu yi nasara amma har sai ɗaya daga cikin ku ya je ya nemo taimakon sarkin fararen aljanu a Bayaro. Domin rundunarsa ce kaɗai za ta iya fasa wannan rundunar baƙaƙen aljanu. Jin haka sai Ɗamari ya tambaye ta ya ce, a ina shi wannan sarkin aljanun yake, ba mu labarinsa. Bokanya Akila ta fara da cewa shi wannan sarki a Bayaru ya kasance kaka ne a wurin ku, domin ku a fadarsa aka reni babanku Maliku Sef yana jariri, kuma matarsa ta shayar da shi tare da ‘'yarta Aƙisa, kuma birninsa yana can kan tsibirin Abayara. Jin wannan magana tata sai Shehubu ya ce, ya shugabanni na, ni ina ganin me zai hana kafin mu nemi wannan taimako na sarki a Bayaru gobe a canza salon yaƙi ya koma na fito na fito tsakaninmu da su. In ya so in mun ga mun gaza ne sai mu nemi wannan taimakon. Ni ina ganin haka zai fi. Duk suka yarda da wannan shawara ta Shehubu, aka kwana akan haka. Bayan da gari ya waye aka fito filin daga. A wannan lokaci Shehubu ya fito tsakiyar filin daga ya ce, ku kafirai, na faɗa kashe ku da yaƙi. A wannan lokaci sai Surai Zurƙa a Tewub ta fito, bata bari wani aljini ɗan uwansa ya fito ba. Ta fito tana ihu tana kirari. Shehubu ya wub ya kai mata sura ta goce. Ita ma ta wub ta buge shi da wani ɗan sanda da ke hannunta. Shehubu sai kawai ya ji kamar an ɗaɗɗaure shi, ba ya iya ko motsi. Ta kama shi ta miƙa shi zuwa aljaninta suka ɗaure shi. Gana haka sai sarkin aljanu Shehuku shi ma ya fito, suka soma fafatawa da Surai Zurƙa. Amma ina, shi ma ta kama shi. Ganin haka na uku ya fito, shi ma ta kama shi. Kai bata gushe ba a wannan rana sai da ta kama shida daga cikin sarakunan aljanun nan bakwai. Na cikon bakon, wato ƙaramin cikinsu, sarkin aljanu Bardatu ya yunƙuro zai fito, sai bokanya Akila ta tare shi ta ce, kada ka fita. Sannan ta juya ta dubi Ɗamara da Misira ta ce, to yanzu ya zama wajibi mu nemi taimakon sarkin aljanu a Bayaro. Ta ƙara da cewa yanzu kai Misira sai ku tafi tare da hadimin nan naka guda ɗaya da ya rage, Bardatu, ya ɗauke ka ya kai ka fada sarki a Bayaro ka nemo mana taimakonsa. Ni kuma yanzu zan fita in tare wannan algungumar, in yi ƙoƙarin kiyaye mu daga sharrinta kafin ka dawo. Suka yadda da wannan shawara tata. Bardatu ya ɗau Misira suka tafi zuwa fadar sarkin aljanu a Bayaro. Ita kuma bokanya Akila ta fita zuwa filin daga. Ko da Surai Zur'a ta ganta sai ta ce, ke la'ananniya, ba ke bace Akila bokanya sarki Kamrunu na birnin Kaimaru ba, wadda kuka ha'inci mutanenki kika raba su da littafin bautarsu kika mallaka Maliku Sef, wai dan kawai kwaɗayin ya aure yake? To yau ga ki a gabana, kashinki ya bushe, yanzu zan gaggauta sada ki zuwa kabarinki. Surayya Zurqa ta ta zaro wata takarda daga jakar tsafinta ta jefa sama, sai ta zama ƙugiya ta wulwula ta ta jeho wa Akila. Kafin ta ƙaraso, Akila ta ɗaga kai sama ta dubi ƙugiyar nan. Nan take ta juye ta koma takardarta. Ba su gushe ba tsawon wani lokaci suna ta musayar wuta bisa tafarkin bokanci da tsafi. Akila ta ƙuntatawa Surayya Zur'a, ta ɗanfare ta tana ta sakat har sai da ta gaza, ta yi rauni ƙwarai. Ganin haka sai waziri ta bokanya kai huna ta karɓe ta ta ci gaba da yaƙa Akila. Can zuwa wani ɗan lokaci Akila ta fusata ta tsigo wani gashi daga cikin gashin kanta, ta himmatu da karanta wasu ɗalasumai. Ta saki wannan gashi ya juye ya zama majajjawa, ya fita daga hannunta kamar walƙiya. Ya je ya huda ƙirjin Kaihuna ya fita ta bayanta. Nan take bokanya Kaihuna ta faɗi matacciya. Amma abin da ya gudana ga Misira bayan Bardat ya ɗauke shi, suka yi ta gudu suna keta hazo cikin sararin samaniya. Bayan sun samu kimanin kwanaki 3 suna tafiya, Bardatu ya sauke Misira a bayan birnin Abayara. Sannan ya ce, ya shugabana, to nan ne birnin, to yanzu sai ka hanzarta ka shiga, ni ina nan ina jiran ka, domin ba ni da ikon shiga birnin in ba an yi min izini ba, sai in ƙone. Jin haka Misira ya ce, to shikenan, jira na nan ina zuwa.
Misira ya kutsa kai cikin birnin aljanu. Da shigarsa sai wasu aljanu da suke gadin ƙofa suka daka masa tsawa suka ce, "Kai, ina za ka? Me ka haka nan?" Misira ya amsa musu da cewa, "Ni baƙo ne kuma na zo nan ƙasan ne wurin sarkinku bisa wani muradi na." Jin haka sai ɗayan ya dubi ɗayan ya ce, "Kai, kaga wani ɗan adam da shishigi, ka dube shi wai wurin sarki ya zo." Haka dai suka yi masa kalamai irin na reni, suna ganin ya yana mutum zai zo kai tsaye ce wai wurin sarkin ya zo. Sai guda daga cikin ya ce, "Kai, rufa kanka asiri ka koma inda ka fito, domin ko in ka yadda sarki ya ganka kai taka ta ƙare, sai dai wani ba kai ba." Haka dai Misira ya nace musu sai da suka amsa masa da cewa za su kai shi wurin sarki. Nan take guda daga cikinsu ya ɗauki Misira suka shiga cikin birni suka wuce zuwa fada. Ko da zuwansu gab da fada sai Misira ya ga jinsi jinsi na aljanu sun yi sahu sahu tun daga waje har zuwa cikin fada. Wurin duk cike yake da manyan manyan aljanu birjik, iya ganin ka duk aljanu ne, yawansu ba zai misaltu ba. Da zuwansu wurin sai wani babban aljani daga cikin aljanun da suke zaune ya daka musu tsawa da cewa, "Kai, ina za ku?" Cikin rawar jiki aljanin nan da ya rako Misira ya amsa masa da cewa, "A'a, muna can zaune ƙofar birni muna gadi, sai wannan mutumin ya zo ya ce wai sarki yake son gani, shine na rako shi." Ai yana rufe bakinsa sai wannan aljanin na zaune ya ce, "Kai kuma daga zuwansa ya ce yana so ya ga sarki, sai kawai ka shigo da shi birninmu ka kawo shi. An gaya maka sarki a bayar abin wasa ne da har wasu daga cikin 'yan adam za su yi wata hulɗa da shi har su zo gaba gare shi? Wannan ai reni ne kuma ka aikata zunubi, zunubi mai girma wanda lalle ne yanzu sai na hukunta ka." Nan ya umarci wasu daga cikin dogaran aljanu da ke wurin suka ɗauki aljanun nan da ya rako Misira suka kama jibgarsa da al'amudai, suka yi ta dukansa, suka yi masa lilis, sannan suka sake shi. Aljanun nan ya juyo ya dubi Misira yawa dogaran nan tsawa ya ce su kama shi. Nan da nan suka kama Misira suka ɗaure shi. Aljanun nan ya taso ya gabato zuwa gabansa ya tsaya ya dubi Misira ya ce da shi, "Kai kuma wannan ɗan adam mai shishigi daga ina, kuma me dalilin da yasa kake son ganin sarki?" Ya amsa masa da cewa, "Kada ka tsawaita min da tambaya da zance, domin ko na zo ne bisa wata buƙata ta gaggawa domin ƙoƙarin kuɓutar da al'ummar musulmi. Saboda haka yanzu ka gaggauta gabatar da ni gaban sarkinku, domin yanzu ba lokacin tambayoyi ba ne." Jin wannan magana tasa sai aljanin ne ya dube shi, sai fuskar Misira ta masa kwarjini sai ya ce, "To tunda ka ce ka zo ne bisa buƙatar kuɓutar da al'ummar musulmi, to na yadda zan kai ka gaban sarki, domin na san shi ma ba zai fushi da kai ba bisa wannan buƙata taka." A wannan lokaci shigar da Misira ɗaure cikin sarƙa ya kai shi gaban sarki. Ko da sarki ga Misira sai ya tambaye shi ce, "Kai kuma waye kai? Daga ina kake? Me ka haka nan cikin ƙasata?" Ya amsa masa da cewa, "Ni ne Misira ɗan sarki Maliku Saif ɗan Ziya Zanu." Yana faɗa haka kafin ya ƙarasa maganarsa sai sarki a Bayaru ya zumbur ya miƙe tsaye ya dubi Misira da duba na nutsuwa irin na ma'abota nazari, sai ga ai Misira kamar su ɗaya da ubansa. Ya haƙaƙe a zuciyarsa lalle gaskiya ne. Nan sai ya tsawa ga dogara na ya ce su kwance shi. Nan da na aka kwance Misira duk sarƙoƙin da aka ɗore shi da su. Sarki a Bayar ya gabato zuwa gaban Misira ya sumbaci hannunsa yana girmama shi yana cewa, "Barka da zuwa ya shugabana ɗan Maliku Saif, sarkin duniya ma'abocin zuriya masu girma da ɗaukaka." Haka dai bai gushe ba yana taiwa Misira kalamai masu daɗi na girmamawa. Ya kama hannunsa ya zaunar da shi kusa da shi a kan gadonsa na mulki, ya kuma umarci al'ummarsa ta aljanu da su zo su gaisuwa da mubaya a gare shi. Nan fa aljanu sahu sahu suka yi ta zuwa suna kwanciya suna gaida Misira suna mubaya a gare shi. Can bayan an natsa sarki a Bayar ya tambayi Misira ya ce, "Ya ina babanka?" Ya amsa masa da cewa, "Ai yanzu ma maganar baban nawa ce ta kawo wurinka, domin ku yanzu ya faɗa cikin makircin wata sarauniya bokanya wai ita Suraya Zurka." Haka da ya kwashe labari kab ya gaya masa ya ƙare da cewa, "Yanzu shine na zo domin na nemi taimako daga wurinka." Sarki a Bayar ya ji mamun jin wannan labari ya ce, "To yanzu ko ba makawa zan hau tare da rundunata mu kai ɗauki a wannan yaƙin." A wannan lokaci yasa aka busa ƙahon yaƙi. Cikin ƙanƙanin lokaci aljanu suka hallara gungu-gungu. Runduna ta haɗu ta sadaukan aljanu waɗanda yawansu ba zai misaltu ba. Sarkin aljanu a Bayar ya fito a wannan lokaci. Misira ya nemar wa hadiminsa Bardatu izini, aka bar shi ya goga allansa ya shigo cikin birni ya ɗauke shi suka ɗunguma suka tashi sama tare da sarki a Bayaru da rundunar nan ta aljanu baki ɗaya suka tafi. Bayan sun ɗauki wani ɗan lokaci suna tafiya suka isa ƙasa a Zaraka, suka iske ana fafatawa tsakanin bokanya Aƙila da sarauniya Surai Zurka. Ko da zuwansu sai suka sauka gaba ɗaya a sansanin Ɗamaru. Da saukar su Ɗamaru ya gabato gaba gare su. Misir ya gabatar da shi gun sarki a Bayaru suka gaisa. Bayan sun gaisa sarki a Bayaru ya ce, "Yanzu ba lokacin zance ba ne, bari mu fara abin da ya kawo mu." A wannan lokaci kira wasu daga cikin malaman aljanu ya ce, "Yanzu ku na wakilta ku ku shiga cikin birnin wannan matar ku Kwanto duk mutane da aljanun da ta kama bisa ilimin ku na sirrin alƙalami. Malaman nan suka amsa suka tafi domin aiwatar da aikin da aka umarce su. Bayan malaman nan sun tafi, sarki a Bayaru ya tsawa ga rundunarsa ta aljanu da rundunar sarakunan nan bakwai na hadiman Misira, suka yi ɗauki gaba ɗaya. Can su ma suka yi ɗauki, wuri ya haɗe ya mutse, ƙasa ta riƙa girgiza, sai tsawa aljanu ta ko'ina, kai ka ce sama ce za ta faɗo. Fautar aljanu ta yawaita, sara da zuka suka yawaita, duwatsun da ke wurin duk suka marmashi. Tun ana cikin haka sai suka kuma jiyo wata tsawar daga cikin birni. Jim kaɗan sai aka hango sarkin aljanu Shaihubu da sauran 'yan uwansa su biyar, tare da su ga Malam Barnuhu, ga Emi, ga Biniyarsu sun taho. Aljanun nan da sarki a Bayar ya tura sun kwanto su. Ko da ƙarasowarsu suka afka cikin wannan yaƙin, suka azamtu, suka himmatu, suka yi abokan gaba dum, suka kuntata su. Can zuwa wani ɗan lokaci bokanya Akila ta galaba bisa Surai Zurƙa, ta kama ta, ta ɗamfare ta, sannan ta kabara irin ta ma'abota musulunci, ta yi bishara bisa wannan nasara ta. Ko da sadaukan musulmi suka ji cewa Akila ta kama Surai Zurƙa'a, sai suka ƙara samun ƙwarin gwiwa, suka ƙara himmatuwa da kai ɗauki bisa abokan gaba. Ga wannan rana, rana bata faɗi ba sai da aljanu da bokaye da malaman musulmi suka yi fata-fata da rundunar Surai Zurƙa'a, suka hallaka su baki ɗaya. Yaƙi ya ƙare, suka koma sansaninsu. Bayan sun koma sansani, Ɗamari da Misra da sarki a Bayero suka zauna, duk sarakuna da bokaye da malamai da duk sadaukansu suka gewaye su. A wannan lokaci bokanya Akila ta gabato da Surai Zurƙa a gaba gare su, tana ɗaure cikin mari. Damari ya dube ta yace, ke munafuka algunguma, yanzu muna so ki sanar da mu inda mahaifinmu yake tun kafin na gaggauta gabatar da ke zuwa kabarinki. Jin wannan magana tasa sai Surai Zurƙa ta ɗago kanta ta dube shi ta ce, haba samari, yaya ku da kuke da awar kuna tare da manyan bokaye da malamai za ka yi min wannan tambayar? Ashe bokayen naka da malaman naka duk sun zama na banza, tunda ba za su iya amfani da iliminsu su binciko maka inda mahaifin naka yake ba. To yanzu da na mutu wurin wannan yaƙin fa, da shi kenan babu wanda zai iya sanar da kai inda mahaifin naka yake. Jin wannan kalami nata sai ta harzuka zuciyoyin malamai da bokayen da suke wurin. Bokan ya Akila cikin fushi ta ce da ita, ke la'ananniya, ai mu ma ba gaza muka yi ba, dan dai kawai shi ma ya gaggawa tambaye ki ne, amma ni tuni ma na san inda yake, kuma yanzu ma zan aika a zo da shi na. Sannan Akila ta yi umarni da aka yi ta kurkuku a kulle ta. Hukuncinta sai Maliku Sab ya zo, shi zai hukunta ta da kansa. Nan da na aka kai Surai Zurƙa a wani kurkuku da aka yi a can bayan sansani aka kulle ta. Bayan haka bokanya Akila ta shaida musu cewa Maliku Sab yana can wata gona cikin sufar hankaka. Nan take ta umarci wasu aljanu da su tafi zuwa wannan gona su taho da shi. Aljanu suka bazama suka tafi can. Zuwa wani ɗan lokaci sai ga sun dawo ɗauke da hankaka, sun kawo shi gabanta suka aje. Ganin haka mamaki kama duk mutanen da ke wurin bisa kasancewar wannan lamari. Bokanya Akila ta faku zuwa tsawon sa'a 3, sannan ta dawo da wata tasa ta azurfa a hannunta. Da zuwanta ta ajiye tasan nan gaban hankakan nan, ta ɗauko wani ɗan jallo daga cikin jakar bokancinta, ta zuba ruwan jallan nan cikin tasan nan. Sannan ta himmatu da wasu sambatu, ruwan cikin tasan nan ya riƙa zababbaka yana canjawa zuwa launi daban-daban. Zuwa wani lokaci sai ta ɗauki tasan nan ta zuba ruwan nan rabi a hannunta, sai ta ɗaga kanta sama ta sabo wata addu'a wadda ta ƙare da cewa, ya Ubangiji, ka juyar da shi zuwa siffarsa ta ɗan adam, ya koma daidai kamar yadda yake da. Tana gamawa sai ta watsa hankakan na ruwan nan. Nan take wata fuffuka Maliku Sabe ya rikide ya dawo zuwa siffarsa ta ɗan adam, ya miƙe tsaye duba zuwa 'ya'yansa da rundunarsa, ya yi ƙoƙarin ya yi magana amma ya kasa. Ganin haka Akila ta ɗauko ragowar ruwan nan ta bashi ya sha, nan take bakinsa ya buɗe ya fara magana. Ya fara da cewa godiya ta tabbata ga Ubangiji Maɗaukakin Sarki da ya kuɓutar da ni daga sharrin wannan annamimiya. Nan fa 'ya'yansa da duk mutanen rundunarsa suka yi ta mubaya a gare shi, aka yi ta farin ciki, suka kwashe labarin da abubuwan da suka faru tun daga fitowarsa daga gida har zuwa wannan lokaci. Haka na shi ma ya kwashe labarin sa kaf ya gaya musu. Bayan sun gama ba juna labari sai bokan ya Akila ta gabata gaban Maliku Sab ta ce, ya shugabanmu, wannan masifaffen Surai Zurƙa tana na an kulle ta domin hukunci bisa zunuban da ta aikata maka yana hannunka. Yanzu zan sa a zo maka da ita domin ka aikata mata hukuncin da ya dace da ita. Nan da nan ta umarni da aje a taho da ita daga kurkuku. Yan aike suka tafi suka dawo suka shaida musu cewa sun je sun duba kurkukun nan ba su ganta ba. Ko da jin cewa ba a ganta ba, Maliku Sabran sai ya ɓaci baƙin ciki mai tsanani. Ya ce ai kuwa babu makawa, duk inda ta shiga nan duniya sai na bi ta na kama ta na hukunta ta bisa wannan aibu nata. Bokan ya Akila ta ce, kada ka damu, ni na ɗauki alkawarin yanzu ba tare da ɓata lokaci ba duk inda ta shiga zan binciko maka ita.
Nan ya umarci Akila akan ta gaggauta aiwatar da binciken ba tare da ɓata lokaci ba. Ta baje yashi, ta kama bincike, ta azamtu, ta himmatu, ta ɗau ɗan wani lokaci tana nazarin ƙasarta. Can sai ta ɗago kanta ta ce, na samo labarin wannan makirar. Ko da jin haka Maliku Sabe ce, maza yi aniya ki bayyana mana wannan labari. Bokan ya Akila ta fara da cewa, a lokacin da na kama Surai Zurƙa, na karɓe jakar bokancinta da dukkan tsafinta, na aika da ita kurkuku, ashe a yatsan hannunta na dama akwai wani zobe wanda aka yi dakon wani aljini jikinsa. To bayan an kai ta kurkukun, sai ta tuna da wannan zoben nata, sai ta goga shi, aljanin nan ya zo. Da zuwansa sai ta umarce shi da ya san duk yadda zai yi ya zo ya halaka ni da duk sauran malamai da bokaye da muke tare da su. Sannan kuma ya ɗauko mata sarƙar nan ta Misira da jakar bokanci na kai mata. Bayan duk ta gama bashi wannan umarni, aljannan nan ya amsa masa da cewa ai duk waɗannan abubuwa da ta lissafa masa ba zai iya aiwatarwa ba, domin ko ba ma shi da ikon shigowa sansanin mu. Jin haka sai ta bakin ciki, ta umarce shi da ya ɗauke ta ya kai ta cikin wata ƙasa ta wasu bokaye su bakwai. Ƙasa ana kiranta da suna Kalahun Ribabi. Ita wannan ƙasa tana da birane guda bakwai. Kowanne daga cikin biranen nan ɗaya daga cikin bokayen nan ne yake mulkinsa. Su waɗannan bokaye na farko ana kiransa da suna Shamilu, na biyu Sariku, na uku Bariku, na huɗu Sabiku, na biyar Lahiku, na shida Kalhaɗu. Sannan na cikon bakon ana kiransa da suna Rasidun Falaki. To yanzu Surai Zurƙa'a tana can birni na farko, wato birnin Boka Shamilu. Ta ƙare da cewa to kaji wannan shine labarinta. Ko da Maliku bai ji wannan labari sai ce maza yanzu sai mu yi aniya mu cin mata can. Nan da nan suka yi shiri, aljanu suka ɗauki rundunar tasu ga baki ɗaya suka ɗunguma suka kama hanya suka tafi. Bayan sun ɗauki wani lokaci mai tsawo suna tafiya, sai suka zo wani fili mai rairayi. A nan sai bokan ya Aƙila ta yi umarni da a sauka ana a kafa sansani. Nan da nan duk aka sauka. A wannan lokaci sai Maliku sai bai tambaya Aƙila ya ce, ya mu da muke cikin gaggawa zuwa birnin Boka Shamilu mu riski maƙiya, amma za ki sa mu sauka a nan cikin daji, ba kya ganin wannan zai zama nawa a gare mu? Ta amsa masa da cewa ai nan ɗin nan inda muke nan ne birnin Boka Shamilin. Ya aikata wa birnin nasa wani sirri ne wanda birnin yake ɓacewa daga idon mutane, ba a iya ganin sa. Amma babu komai, yanzu zan ɓata sirrin birnin ya zama na ya bayyana, mu shiga mu yaƙe su. Rufe bakin ta ke da wuya, ta sako wani sintiri ta kai ta kawo tana wasu sambatu. Jim kaɗan sai ga birnin ya bayyana a gabansu. Ko daga nan birnin ya bayyana, sai suka yi nufin yin ɗauki gaba ɗaya cikin birnin. Sai Akila ta ce ku dakata, ai ba ma sai mun yaƙe su gaba ɗaya ba, domin ko su jama'ar birnin ba su aiwatar mana da wani zunubi ba. Yanzu ni zan san yadda zan yi na kama sarkin su Boka Shamilu, na gabato da shi gaba gare ku, mu tuhume shi ya fito mana da Surai Zurƙa. Duk suka yi amanna da wannan shawara tata. Nan take Akila ta ɗauko ta baƙar takarda daga cikin jakar bokancinta, ta ɗaga ta sama tana surutai, ta saki wannan takarda ta tashi sama ta nufi cikin birnin. Jim kaɗan sai ga wani mutum ya taho a sama kamar tsuntsu, ya fito daga cikin birnin ya nufo sansanin nasu. Ko daga nan haka sai Maliku sai bai tambaya Akila ya ce, ya Akila, wannan kuma wane ne haka yake tafe kamar tsuntsu? Ta amsa masa da cewa ai wannan da kake gani ba wani ba ne, Boka Shamilu ne na kamo shi bisa sirrin bokanci. Nan za mu dakata saboda halin lokaci, sai shiri na gaba idan Allah kai mu. A madadin waɗanda suka fassara wannan littafi sai Sabana na uku, wato Aliyu Abubakar Sharfaɗi da Rabiu Abdullahi Sharfaɗi, mai gabatarwa Muhammad Umar kai gama ki muku sallama, ku huta lafiya.